In the name of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praises are due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of recompense, and the day of doom. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophet, the exalted prophet, the unique prophet, the superior prophet, the humble prophet, the modest prophet, the precious prophet, the refined prophet, the generous prophet, the extraordinary prophet, the last and the seal of prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, great-grandson of Hashim, and great-great-grandson of Abdul Munaf. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Aminat bint Wahab and Abdullah bin Abdul Muttalib. May Allah's peace and blessing be upon the purified and sanctified members of his household, such as Khadija bint Khuwailid, Aisha bint Abu Bakr, Al-Qasim bin Muhammad, Abdullah bin Muhammad, Ibrahim bin Muhammad, Zainab bint Muhammad, Ruqayya bint Muhammad, Umm Kulsum bint Muhammad, Fatima al-Zahra bint Muhammad, Ali bin Abu Talib, Al-Hassan bin Ali, Al-Hussein bin Ali, Ali Zain al-Abidin bin Al-Hussein, etc. May Allah's peace and blessing be upon his paternal uncles, such as Abu Talib bin Abdul Muttalib, Hamza bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, etc. May Allah's peace and blessing be upon his august and dignified companions, such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abdul Rahman bin Sakhr, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Huzaifa bin Yamani, Zaid bin Sabit, and Zaid bin Haris, and those who follow his footsteps till the day of judgment. Amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani, yau Asabar 2 ga watan Rabi'u Awwal, shekara ta 1443 bayan hijira, wacce ta yi daidai da Asabar 9 ga watan 10, shekara ta 2021. Kamar yadda za mu gani, wannan shiri mai taken "Ihu bayan hari", sai da aka fille musu kai suka tuna suna da layin zana. Da farko, bayan budewa da addu'a da muka yi, wannan program da muke gabatarwa don wayarwa da al'ummar musulman duniya kai, don fitowa da al'ummar duniya, musulman duniya, hakikanin gaskiyar lamarin abin da ya faru dangane da dambarwar Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara, muna yin sa ne kamar yadda muka saba faɗa. Constitution of the Federal Republic of Nigeria 1999, sashe na 39, ƙaramin sashe na 1, shi ya ba mu dama, ya ba mu iko, a ƙarƙashinsa muke gudanar da wannan shiri. Kuma Allah cikin ikonsa, gaskiya tana fitowa, adalci yana bayyana, manufar shirin ana ta cin mata. Kamar yadda muka faɗa, duk mutanen da aka ruɗa, aka yaudara, aka musu ƙarya cewa Malam Abdul Nasir Kabara ya yi kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yanzu ta riga ta gama tabbata, ta gama bayyana cewa duk wannan abin da aka faɗa, aka yada, Ya tabbata cewa ƙarya ne, ƙahari ne, yarfa ne, ba zagin Annabi Abdul ya yi ba. Hasali ma kare mutuncin Annabi yake yi, kare darajar Annabi yake yi daga kalaman ɓatancin da wanda aka cire aka jingina wai aka ce ai shi yake yi. Kamar yadda za mu gani a shiri da ya gabata na Ta Faru Ta Ƙare, wanda a nan aka sare kan macijin, gaskiya ta fito gaba ɗayanta. Ragowar mutanen da ba su gane ainihin gaskiyar ba a shirin da muka yi na baya, to sun riga su ma duk sun fahimta, sun gane. Kuma dama mun yi shiri mai kuma ya rage, inda muka ce duk abin da za mu yi yanzu nan gaba kamar nafila ne, amma farilla mun riga mun yi shi, kuma manufar shirin an cin mata. Sai a yi wa Allah godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda haka shi wannan shirin namu na yau mai taken Ihu Bayan Hari, sai da aka fille musu kai suka tuna suna da layin zana. To, abu na farko da za mu fara dubawa a ciki shine issue na ƙorafi ko ƙara da muka alkawarta za mu shigar da waɗanda su suka tsara duk wannan kutun gwila da wannan sharri da wannan ƙarya da wannan yaudara aka yaɗa wa mutanen duniya, aka ce Malam Abdul ya zagi Annabi, aka tsine mai, aka la'ance shi, wanda wannan ya haifar yanzu haka yana gidan kurkuku, aka raba shi da iyalansa da makwabtansa da ɗalibansa da 'yan uwansa, sakamakon wannan sharri da su waɗannan mutane shida suka zauna, suka tsara, suka shirya, suka gabatarwa da mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya saurara, ya ji, suka nemi kuma mai girma gwamna da ya ɗau mataki. Kuma sakamakon wannan shi audio clip ɗin da mai girma gwamna ya ji, ya ɗau mataki mai tsauri mai tsanani na rufe masallacin Malam Abdul na Juma'a da yake Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale, da rufe Islamic Center sa, da kuma hana shi yin wa'azi har sai ba wata gani. Sakamakon wannan audio clip ɗin dai shi aka je ranar 10 ga watan 7 shekara ta 2021, wanda aka je wajen muƙabala, aka yi duk abin da aka yi. Su waɗannan mutum shidan wanda muka kai ƙararsu yanzu wajen kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano don a bincika a biyo al'ummar musulmai haƙƙinsu, da shi kan shi Malam Abdul Jabbar, na tayar musu da hankali da aka yi, da sawa jinin su yayi, da ɓata sunan musulunci da kuma ɓata sunan musulmai. Wanda wannan audio clip ɗin wanda su waɗannan mutane shidan suka shirya shi, suka haɗa shi, shi aka yi amfani da shi a wajen muƙabala, aka sassa wa mutane suka ji, mutane aka zazzagi Malam Abdul Jabbar, aka tsitsine mai, aka la'ance shi cewa ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi. Wanda Allah cikin ikonsa gaskiya ta bayyana, gaskiya ta yi halinta, cewa duk wannan abu da aka tattara aka kai wa gwamna ƙarya ne. Duk wannan abu da aka zo aka gudanar a wajen muƙabala ƙarya aka gudanar, ƙarya aka yaɗa wa mutane. Wanda a shirin da ya gabata jama'a sun ji sun gani, gaskiyar ta fito, haƙiƙanin abin da ya faru ya fito. Saboda haka shi yasa al'ummar musulmai a madadinsu da shi kanshi Malam Abdul Jabbar muka ga cewa su waɗannan mutane da suka shirya wannan abu, suka ƙaga shi, suka ƙulla shi, suka cicciro, suka guguntulo, suka daddatso, suka yi jone-jone, aka haɗa, aka je aka yi yarfa, aka yi ƙage, aka yi ƙaharu, aka yi kutungwila da kisisina. Waɗannan mutane wanda muka ɗau alkawari cewa za mu kai ƙararsu wajen kwamishinan 'yan sanda, Allah cikin ikonsa kuma kowa ya gani ya ji, an kai ƙarar tasu, kuma kwamishinan 'yan sanda ya karɓi ƙara, ya ba da umarni ma a fara abin da ake cewa preliminary investigation akan ita wannan ƙara da aka kai su waɗannan mutum shida. Kusan bayan Litinin mun kai, mun je ranar Talata ma mun miƙa wa shi AIG tashi nashi kwafin ƙara. Sannan ranar Alhamis muka yi niyyar ni da kaina za mu tafi Abuja domin mu je a kai wa IG.
To sakamakon daga State CID din an kirawo ni ranar Litinin don fara aiwatar da shi wannan preliminary investigation da shi kwamishina ya bada umarni a yi. Dole muka yi kafa delegation don su tafi su kaiwa IG nashi kwafin, wanda Allah cikin ikon ran Juma'a suka tafi. Yanzu muna jira su tabbatar sun kai mai, shi ma ya karɓa ya sa hannu. Duk ran da suka dawo mana da shi, in Allah da za mu sa wa duniya ta gani shi ma IG ya karɓi wannan ƙara ta mutum shida da aka shiga. Saboda haka su waɗannan mutane da ake ƙara, kamar yadda duniya ta sani, su ne ƙashin bayan duk wannan matsala, su ne kanwa uwar gami na duk wannan matsala. Duk abin nan da ya faru tun daga 3 ga watan 2 zuwa yau, su ne ummul aba'isi, su ne suka shirya, su ne suka tsara don a ci mutuncin Musulunci, a ci mutuncin Musulmai. Kuma duk abin da ya faru kowa ya ji ya gani, yadda al'umma suka shiga ɗimuwa, yadda al'umma suka shiga tashin hankali, yadda Musulunci da Musulmai suka samu kansu a cikin wani yanayi wanda ba zai ma misaltu ba. Saboda haka dole muka ce ba za a yafe musu ba, kuma in an je lahira ma sai an yi shari'a da su. Su waɗannan mutane su ne kamar haka: akwai Albakar Mika'il, limamin masallacin Juma'a da yake kasuwar Kantin Kwari. Na biyu akwai Injiniya Bashir Muhammad, wanda shine computer operator na wajen muƙabala. Shi suke ba wa umarni, sa mana nan ba kaza, sa mana nan ba kaza, shi kuma yana sawa. Wannan ya nuna da shi aka zauna aka yi wannan tsare-tsare. Sai na uku akwai Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo. Na huɗu akwai Kabir Bashir Abdulhamid. Na biyar akwai Mas'ud Mas'ud Hotoro. Na shida akwai Abubakar Maɗatai. Wayannan mutum shida ƙarƙashin jagorancin shi Bakar Mika'il, wanda kamar yadda muka faɗa shi ne kusan za mu ce shi ne kanwa uwar gami, kuma kanwan maja, tunda muryarsa ce a ciki, shi yake gabatarwa, shi yake gabatar da murya ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Saboda haka muna wa Allah godiya da wannan gaskiya ta bayyana. Kuma yanzu mai girma kwamishina na jihar Kano na police already ya ba da umarni a commencing din preliminary investigation a wannan issue din, wanda anytime duk dai abin da ake ciki ba zai ɓuya ba, jama'a za su fito, zai fito, jama'a za su je. To wannan shine dangane da ƙorafi da aka kai su wayannan mutum shidan domin biwa al'ummar Musulmai haƙƙinsu akan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Kamar yadda muka faɗa, shi wanda ya jagoranci haɗa shi wannan audio clip ɗin na ƙarya shine Albakar Mika'ilu, limamin masallacin Juma'a na kasuwar Kantin Kwari. Shi ya jagoranci komai tunda muryarsa ce a ciki. Kuma mu mun ce dawa ba makon mu sai da zakara. A yanzu za mu sa wa mutane murya shi kanshi Malam Abdul Jabbar, inda yake tabbatar wa da al'ummar duniya cewa wannan audio clip ɗin da aka kai wa gwamna, shi Bakari Mika'il, limamin masallacin Juma'a na Kantin Kwari, shi ya shirya shi, shi ya jona shi, shi ya haɗa shi. Ba wai mu muka faɗa ba, shi kanshi Malam Abdul Jabbar ya gaya wa duniya a wajen muƙabala. Yanzu kuma za mu ji. Shi yasa a baya muka ce idan ya isa ya ce ba muryarsa ba ce, idan ya isa ya ce ba shi ya haɗa wannan audio clip ɗin ba, wanda duk abin da ake ciki, duk matsalar da aka samu sakamakon wannan audio clip ɗin na ƙarya da shi Bakari Mika'il ya shirya shi, a kan shi aka gina komai, a kan shi aka tsara komai. Malaman da suka yi huɗu ba a masallatan Juma'a su suka zagi Abdul Jabbar, suka tsine mai, suka la'ance shi, wannan audio ɗin da Bakari Mika'il ya shirya ya tsara na minti 20 shi suka ji suka gina a kai. Al'ummar Musulman duniya, wannan audio ɗin da Bakari Mika'il ya shirya ya tsara shi suka ji aka zagi Abdul Jabbar. Wannan audio na minti 20 ɗin wanda Bakari Mika'il ya shirya ya tsara shi suka kai wa mai girma gwamna ya ji, ya kuma ɗau matakin da ya ɗauka. Saboda haka shi yasa al'umma muka ce ba za a yadda ba, dole a karɓo wa mutane haƙƙinsu, a karɓo wa mutane haƙƙinsu. Yanzu mu koma wajen muƙabala mu ji inda shi kanshi Shi Malam Abdul yake tabbatarwa da duniya wane ne ya haɗa wannan audio clip ɗin, waye ya shirya shi. Mu koma wajen muƙabala ɗin mu ji da bakinsa abin da yake faɗa, wanda wannan bayanin na shi Malam Abdul ya yi corroborating, ya yi supporting ɗin wannan allegation ɗin da muka yi wa shi Bakari Mika'il, cewa ba da ka muka faɗa ba. Kuma mun ce in ba muryarsa ba ce ya tafi kotu, in ba shi ya haɗa ba ya je ya ce an mai ƙazafi. Bari mu ji abin da ya faru a wajen muƙabala, wai wanda yake tabbatar da cewa shi Bakari Mika'il, limamin masallacin Juma'a na kasuwar Kantin Kwari, shine kanwa uwar gami na wannan masifa da bala'i da tashin hankali da al'ummar musulman Najeriya da Afirka da duniya gaba ɗaya suka samu kansu a ciki. Bari mu ji.
Magana ta gaskiya, kaga dan na ake wanda ya nuna tsararren abin da su ne shirin su a ciki kawai su faɗa a danna. Ni ba abin da aka gabata mun yanzu zo wannan, kuma duk maganganun nan babu ɗaya da za ta gagara nuna akwai su, illa kawai usulubin minti 10 ka fito da wannan abubuwa da barkatai bayan adalci. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina nan kan kadami na kasa ɗin da aka kai kotu, aka kai gwamna, a kansa za a tauna wannan. Babu wannan maganar, ga shirin nan ta ce akwai ta, ga kasa ɗin da kwalwa nuna tsako wannan magana babu ita a ciki. Gashi wannan da Bakari haɗa babu ita kwata-kwata a ciki. Ba shi aka kai kotu ba, ba shi aka kai gwamna ba, ba shi aka kai wa sarki ba, ba shi aka ɓata suna da shi. Na yadda a kawo komai, amma a fara da wanda aka ɓata suna, jama'a su ji ba ni ba ne na farko. In nuna maganganun inda suke na biyu, in tabbatar da ƙarya aka yi wa Annabi na uku, wanda kuma zai tabbatar shi kuma ya tabbatar. Don haka ni daga ɓangare na ba zan kuma an zo ta tambaya wajen ga ƙasar ɗin da aka kai kotu, sai mun fara da shi.
To, wannan kenan, kun ji, kowa ya ji dai da kunnensa. Magana Bakari Mika'il shi ya shirya wannan audio clip ɗin, gashi da bakin Malam Abdul Jabbar ɗin yana tabbatarwa da duniya shine ya haɗa. To mai sauraro, ka sake koma ka sake dannawa don ka sake tabbatar da shi wannan abin da muke faɗa. Saboda haka yanzu dai mai girma kwamishinan 'yan sanda already ya ba da umarni a fara preliminary investigation a wannan case ɗin na ƙwato wa al'ummar musulmai da shi Malam Abdul Jabbar haƙƙinsu, kuma za mu yi ta bibiyar case ɗin nan har sai mun ga an yi adalci da izinin Allah. Saboda haka yanzu abu na gaba da za mu yi, kamar yadda muka alkawarta wa al'ummar musulmai ci gaba da fito da haƙiƙanin abin da ya faru. Yanzu kamar yadda muka faɗa, muryar farko da muka sa a wancan shiri, wacce Bakarin ya datso sakan 26 daga cikin karatu na Rayuwa Bayan Mutuwa, wanda aka yi ranar 11 ga watan 1 shekara ta 2029, wanda karatun awa 4 ne da minti 52 da sakan 10, amma saboda zalunci irin na Bakari Mika'il ya datso sakan 26 ya sa wa mutane, ya ce Abdul ya zagi Annabi. To, wanda mun ji wannan, mun ji sakan 26 da ya datso, sannan muka koma baya minti 4 muka ji, muka koma gaba minti 4 muka ji. A nan jama'a waɗanda ba su ƙarasa gane gaskiyar lamari ba suka gane gaskiyar lamari gaba ɗaya, wanda yanzu zai wahala a al'ummar musulmai ka ji mutum har yanzu yana da wannan ra'ayin na cewa Abdul ya zagi Annabi, sai dai idan bai ji ta faru ta ƙare ba. Amma duk musulman da zai ji ta faru ta ƙare, don Allah ya da in akwai burbushin yana da yadda cewa Abdul Jabbar abin da aka faɗa yayi yayi, to in dai ya ji wannan program ɗin, insha Allah zai sauka daga kansa. To yau a wancan zaman murya ta farko muka sa, yau kuma za mu tashi a murya ta biyu, wacce shi Bakarin ya datso a cikin karatu na Ababil Darasi na 96 wanda aka yi ranar 30 ga watan 12 shekara ta 2018. Karatun awa 1 ne da minti 4 da sakan 54, wanda shi Bakari Mika'il, limamin masallacin Juma'a na Kantin Kwari, saboda san ransa da zalunci irin nashi, ya datso sakan 56 daga minti na 27 da sakan 23 zuwa minti na 28 da sakan 19. Ya datso iya nan sakan 56 daga awa 1 da minti 4 da sakan 54. Yanzu bari mu fara jin sakan 56 da shi Bakari Mika'il ya datso, sai mu dawo mu koma mu ji minti 10 kafin wannan magana, mu sake komawa mu ji minti 8 bayan ta, sai a haɗe. To a nan musulmai za ku gane irin tuggu da sharrin da wannan bawan Allah ya kitsa. Kuma a wannan karatun da za mu ji yanzu, wato illar da Bakari Mika'il yake, wanda banda Allah cikin ikonsa ya tona mai asiri, yanzu ainihin abin da ya shirya ya fito. Wato komawa yake yi a karatuttukan nan duk da ya datso, kafin Malam Abdul Jabbar ya fara karatu, a muƙaddama da yake ko introduction kafin a shiga ainihin karatun, to a wannan gabar yake samun gaba wacce ta mai daidai, sai ya datso. Ba ma ya bari sai an shiga karatun tukunna, sai ya datso lokacin da Malam Abdul yake ba da reference da wani abu da ya faru a baya ko wani abu da zai yi nan gaba, a wannan introduction da yake kafin ya fara karatu na ranar, wanda duk abin da yake datsowa ma ba shi da alaƙa da karatun ranar da aka yi, ba shi da alaƙa, ba shi da relation da karatun da aka zo na ra'ayi. A muƙaddama ko introduction da shi Malam Abdul Jabbar yake yi ne kafin ya shiga karatun, to nan Bakari Mika'il, limamin masallacin Juma'a na Kantin Kwari, nan ya ringa bi yana datso mun sakan 20, sakan 50, sakan 5. A ciki ma a can sai ya ɗauko sakan 5, sai ya matsa gaba sai ya ɗauko sakan 3, sai kuma ya haɗe duk a waje ɗaya, sai ka kasa gane a ina gizo-gizo yake saƙa, banda yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala ya tona mai asiri. Kuma wannan mun sakan 56 da ya datso, wato magana ce wacce shi Malam Abdul Jabbar fa yake mayarwa da Dr. Ahmad Gumi raddi. Raddi ne yake mayarwa da Dr. Ahmad Gumi akan maganar cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a kawo mai takarda, zai yi rubutu, zai bar abin da Allah ya da al'umman musulmi kai ba zai rarraba ba. Ci Allah shi ikonsa aka samu rabuwa kan sahabbai, wasu suka ce a kawo, wasu suka ce kada a kawo. To sai ya zamana shi Dr. Ahmad Gumi yana ɓangaren waɗanda yana ga waɗanda suka ce kada a kawo sun fi gaskiya. To sai yake fafaɗan maganganu waɗanda maganganu ne ga sunan dai, wanda shi wani Abdul Jabbar ɗin ya ga ba su dace ba. To da ya zo yin wannan karatu na Ababil darasi na 96, kafin ya shiga karatun sai yake mayarwa da shi Ahmad Gumi wannan raddi akan magana a kawo Annabi takarda sallallahu alaihi wasallama ya yi rubutu, wanda shi Ahmad Gumin duk wanda yake son ya ji ainihin me ya faɗa ɗin ya koma karatunsa zai ji. Sai shi ma na Abdul Jabbar yake mayar mai da martani, yake mai raddi kan maganganun da ya faɗa na cewa da ba don Umar ba alaihi salatu wassalam da Annabi ya rusa musulunci, yana cewa Annabi ya shiga cikin ɗimuwa ne, ba a cikin hayyacinsa yake ba. To wayannan kalaman sai shi Abdul Jabbar ya ga ba su dace ba, shine yake mayarwa da shi dan Gumi Dr. Ahmed, yake mayar mai da raddi, yake mayar mai da martani, yake mai wato reacting akan wannan kalaman da ya faɗa wanda yake ga bai dace a faɗe su ba. To a nan shi Bakari Mika'il sai ya datso sakan 20 56, wanda ba za ka taɓa gane akan ma me ake maganar ba, kuma me ya janyo maganar, me yasa aka yi wannan maganar.
Sai yanzu idan mun koma minti 10 kafin ta da minti 8 bayan ta, yanzu mai kallo da sauraro za ka gane, za ka sake gane gaskiyar lamari. Wancan satin mai sa murya ta ɗaya, yanzu kuma bari mu ji murya ta biyu wacce aka kai wa gwamna, aka kai wajen muƙabala, malimamai masallatan Juma'a a Kano da Najeriya suka ji, suka ce Abdul ya zagi Annabi, aka tsine mai, aka la'ance shi, aka zage shi, aka raba shi da 'yan uwansa da iyalansa da ɗalibansa da maƙotansa, wanda bai ji ba, bai gani ba, bai zubar ba, bai ɓarar ba, haka kawai saket, ba siɗi ba saɗaɗa. Allah ya sawaƙe. Yanzu bari mu ji murya ta biyun da shi Bakari Mika'il ya datso sakan 56, sai kuma mu koma mu ji minti 10 bayan wannan sakan 56, mu ji minti 8 gaban minti sakan 58 ɗin nan. Bari mu ji daga bakin shi Bakari Mika'il ɗin.
Allah kiyaye imanin. Abu na gaba, ku ji yanda ya ba da labari na ƙadiyar Sayyidina Umar da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ina ya samo ina lafazza inda ya jingina Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka maganganu masu nauyi na rashin mutunci da rashin girmamawa ƙarara haka tsirara su. Mai Jabar, me kace?
Don haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi, abin da ya ce zai aikata saba wa shari'a, sabanin shari'a ne, ya ce ba za a yi ba, kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, mutumin kirki ya hana mutumin banza ɓarna. Sai da karatu wani abu ne ba wannan ba karatu ba. Gidaje mai taɓin ƙwaƙwalwa, mai ƙarancin hankali, mai magagin ciwo zai yi ɓarna. Mai hankali, mai dattako, mai tunani, mai hangen nesa ya hana. To ne karke musulunci Umar ba ta da mai wahayi ba. Idan yana mana annabi mai waɗannan subobi ne, amfani Umar kuma yana bin mahaukaci, ya garba addini daga makaryaci mara hangen nesa wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza. Waye zan iya magagin da ya a baya zancen banza ya dora ma kai?
Abu na gaba, mu ƙara.
To kun ji, wannan shine sakan 50 da shi Bakari Mika'il ya datso daga cikin karatun Ababil, darasi na 96, wanda aka yi ranar 30 ga watan 12 shekara ta 2018, wanda karatun awa 1 ne da minti 4 da sakan 54, wanda shi Bakari Mika'il ya tafi ya datso sakan 56 daga minti na 27 da sakan 23 zuwa minti na 28 da sakan 19. To yanzu jama'a, duk wanda aka je aka sa mai wannan, dole ya ce Abdul Jabbar ya zagi Annabi, dole a zage shi, dole a tsine mai, dole a la'ance shi, tunda iya wannan kawai ka je abu ne na awa 1 an ɗauko ma sakan 56, ya za a yi ka gane? Ya za a yi ka fahimta? Ya za a yi ba za ka yadda ba? Ya za a yi gwamna ba zai yadda ba? Ya za a yi malamai ba za su yadda ba? Ya za a yi jama'a gari ba za su yadda ba? Sun ji iya sakan 56. Me yasa shi Bakari Mika'il bai ɗauko minti awa ɗayan gaba ɗaya ya sa ba, an kai wa gwamna, an kai wajen muƙabala? Me yasa aka ɗauko sakan 56? Yanzu mu koma karatun, mu ji minti 10 kafin wannan, mu ji kuma minti 8 bayan wannan kalama. A nan za mu sake ganewa lalle Bakari Mika'il ba ƙaramin sharri ya shirya wa addinin Musulunci ba. Allah ya tona mai asiri, Allah ya ci gaba da tona mai asiri. Bari mu ji ainihin karatun, mu ji minti 10 baya, mu ji kuma minti 8, sannan sai mu kuma comparing ɗin shi da wannan sakan 56. Bari mu ji.
Yadda Ibn Abbas ya faɗa, ya Buhari ya rawaito, sahabbai kaf suka gaskata shi. Mu ma akai muke raziya ce, musiba ce, bala'i rashin yin rubutu. Wani wanda duk zai magana ya tsaya ran Juma'a mai karatu tukuna. Sannan ina jiran malaman Najeriya dukkan su su ban amsa. Ba mutum ne nake jira ba, duk malamin da yake iya haɗa baki ya ja, ina jiran ya tanka mun bayan karatun da zan biya ran Juma'a. Ana annabi ya rubuta takarda masifa ce, bala'i ne, annoba ce ga wannan addini, ba alheri ko ga abar ba da kada faɗa ba. Buharin ma ya faɗa. Wuya ka zan gaya ma guraren ka je ka duba kai ta ragewa. Shi ma ya rubuta ya faɗa, ba buɗe ba, ba biyu ba. Ba wani alheri a cikin hana rubuta wannan takarda. Tarko aula ce ta samu sai Umar, Allah ka yafi masa, ba ma tare da shi ne in bace kai. Muna tare da Annabi kan cewa kawo mun takarda in rubuta muku abin da ba za ku saba ba a bana. Mun kuma yi imani, wallahi tallahi billahi, Da an rubuta wannan takarda da mutum biyu ba su saba ba. Da ran kakakkan kan musulmi wa ɗaya duk rigingimun da rabe-raben nan sun biyo bayan hana rubutu. Kuma zan fito muku da abin daki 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 daki. Fitina kaza ga asalinta daga rashin rubutu, fitina kaza ga asalinta, har wannan rikicewar littafin hadisi duk rashin rubutun nan ne jawo su. Da wannan halin da maza ya tsinci kansa a yau an rubuta shi a littafin hadisi. Wannan shine na rasa wanne za a yi ran juma'a. Karatun nan da na ɗauko ban ƙarasa ba in gama don ku da fahimta ta, ko wannan gurgun ɗumar sama da ba gammo da wani taro. Don shi karatun na ba ai ba ku gane me nake nufi ba. Shi na rabiyar tuwon da khamis karatu ne, shi ma na yadda an mun fara shi ba zai gama rana ɗaya ba. Amma kan kuma ta na fara bin hajar raddi kan nukuda mai muhimmanci, wannan batu na yi wa annabi mu'jizar jima'i da ya faɗa. Ai ban fito har yanzu ba mu zo kan meye yasa ya ce an wa annabi bai mu'jizar jima'i. Ai hadisi ɗaya kuka ji. Ya kamata in dinga fito muku da raguwar hadisan mu'jizar jima'in ku ji al'amuran da kanku zai buga. Wannan ne kawai na cewa yana kwanciya da mace 11 da rana, 11 da daddare. Ai sassauƙa ne. Ai mu'jizar tana nan rututu a littafin surwaito a Bukhari da Muslim da ta ninninka wannan. Ya kamata kuma fito da gidan mutane su gane me yasa ake tada jijiyar wayan nan. Su tafi su daɗa nutsuwa, in ba su karatun nan ba su yi, in sun yi sun manta su yi bita. In kuma sun yi in ba su gane ba su bi karatun da nake a hankali. Ba girman ka neman ba, kai da memory ne a ɗaki ka buɗa ka duba a biya maka, in ka gane ka gyara. Ba ma buƙatar a san ma daga inda ka samu gyaran, Allah muke nema ya sani. Magana ta wuce. In kuma ka gane kana da na gyaran ne ba za ka ba, to kai waye? Muna jiran sai ka karɓi gyara ba mu addini. Allah ya aiko ka, ba aiko maka ni ba, ba aiko mun kai ba. Kai har ka in tawalakum dinukum waliya din. Shine addinin musulunci. Kula tu burhanakum in kuntum sadiqin. Kana da ta cewa hujja ita ce kwalitinka. Awa wana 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 wala wallahi wala. Yu'rafu al-haqqu, yu'rafu al-haqqu bil haqqi wa yu'rafu ar-rijalu bil haqqi wa la yu'rafu al-haqqu bir rijal. Ana gane manya ne da gaskiya, ba a gane gaskiya da manya. Wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, ba alama gaskiya ba kenan. Me wane ya dogara da shi ya ce alama gaskiya kenan. Masu faɗa da yawa ba alama gaskiya ba ce. Mai faɗa guda ɗaya ne ba alama ƙarya ba ce. Ba ruwan Allah da rundunar da take faɗan magana mai hujjarta. Ba ruwan Allah da ƙarancin mai faɗar gaskiya mai hujjarsa. Ni da na ce muku wannan rubutu da ba a ba musiba ce, mai dalili na? Ku da kuka ce rashin yin sa alheri ne, mai dalilin ku? A auna a nan ne za ta zama ku ne da gaskiya ko da ƙarya, ni ne da gaskiya ko da ƙarya. Ne hujjata kuma a saurare ni aji. Ina roƙon duk wanda wannan abu ya shiga wa duhu ya bi karatu na da nutsuwa, ya aje maganar wane ne ke ya kalli me nake faɗa. Billahi allazi la ilaha illa hu. Duk a musulunci ba musiba irin hana annabi rubutun nan. Duk a musulunci ba a taɓa musiba da ta kai wannan ba. Kuma Buhari ya san haka dan ya rubuta. Magani na gonar yaro sani ne bai ba, zan kuma nuna mutum ya duba. Buhari ya san masifa ce dan ya rubuta, a bisa sharaɗinsa ya inganta Musa, kai kake hauka. Allah ya kai mu juma'a. To shine nace na rasa wacce kasuwar zan shiga in ƙarasa wancan karatun da na ɗauko, ku gane me ya ƙarƙashin wannan mu'jizar. An yi wa annabi ɗai-ɗai, an rusa shi jumlatan wa tafsilan. Ƙwarai kuwa, kuma zan faɗa muku gudu ba za ku ji tsit tare da yawansu, za ku ji kamar sun kawaita, kuma ba ɗan da zai iya cewa abin da ka faɗa kuskure ne ko babu ko ba haka yake ko ba a rusa annabi ba, ko ya iya fito min da fikihun da yake ƙarƙashin wannan batsar da aka nasabta annabi aka inganta, ko kai ko ni aka nasabta nan a rusa mu, balle tsatsarkan da aka turo shi don ya wakilci Allah. Ya ce da faɗarsa da yinsa dinni ne, ku kwaikwaya kawai. Ya zo ya dinga ayyukan ba haɗa irin waɗannan abin ƙasa da musulunci ya zama bai da quality. Kuma yana littafan nan zan faɗa, ka je ka duba, in babu busa speaker.
In akwai rigima tare da taka, ni dai na sauke da na dubo na gaya maka, na ce maka akwai rigima da ta sa na ja layi na koma gefe, ba da kamar ba ruwana da wata ƙungiya ko ta tawaga, ni a littafai don kuma faɗa, kuma ku duba ku gani me aka rage manzo Allah, za ku duba yana zama haka addini ya ruguje. Za kuma ku yarda da ni, masu zana katun na manzo Allah wannan a 100 ai laifin su yi da yawa ya 10, 90 yana cikin littafanmu na musulunci. Ruwaito musu aka yi suka zana, ka ɗauko zanen kuma ka bi wayoyin ka gani, za ka gani su ma bisa adalci suka yi, rijalu sahihi suka da rijalu sahihi suka yi amfani, da rijalu sahihi suka yi amfani. Zanen nan shi ma isnadi ne sahihi. Abin da ya rage kawai ko dai ka buga ne ka daina wani tada jijiyar wuya, ka taya su yi ko yi ku iya sako ne rubuce da aka yi ruwaito don a yada, suka taya ka gun yada shi ta wata hanya da a zamanance ta fi sauƙin saurin yaɗuwa. Aikatun a saki, in ka ga za ka yi kai, in kuma ka gane barna ce to ka dawo layin mu. Cewa da abin da yake cikin sahihi ne zancen banza ne, cewa dukkan su adalai ne zancen banza ne. A tsaya a gyara, a tsarkake musulunci, a tsarkake manzala, kare alfarman manzala don mu zauna lafiya, addinin mu ya zauna lafiya, ko ya fuskanci barazanar rushewa. Ban shiga karatu ba, amma wannan ma karatu ne. Ra'atu makarubi sarirati, in ji Alfazaz ya ce an yufshi. Idan bakin ciki dan kare ranka ba za ka iya haƙuri ba, zaman ka lafiya ka haras. Wannan yana hana ni bacci da daddare, ku kuna ta baccin ku. Ku Allah ya san daren da na yi ban yi bacci ba saboda abin da ya dankare ƙirji na, abubuwan da ido na ya karanta na daga abubuwan da za ka yi mamaki da takaicin garin ya wannan kasassaba ta shiga littafai. Ƙarshe in ka bi ka bi ka bi ka auna da basira da hikima sai ka gano wannan dai magana ce da yake faɗa ko kiyaye su, aka ce a'a mujtahidai ne a rungume su. Yace ɗan wuta ne, aka ce ɗan aljanna ne, ya ce tsinanu ne, aka ce dala ta tabbata kansu. Duk abin da ya faɗa aka akasta shi. Su ko suka zo suka tafka barna a addini, kuma da su ake rigima da malamai, saboda masu waye suka mara musu barna ta samu gindin zama malamai. Suwa aka biya suka yi wannan aiki? Malamai. Waɗanda suka ƙi aka kashe wasu, wasu ɗaurin rai da rai, wasu aka kora su dawa, wasu aka nakasa su. Har ƙarya ta danna gaskiya. Har yau aka wayi gari ana cewa da ba dan Umar ba da Muhammad ya rushe Qur'ani. Wanda yake ana cewa da ana cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana taraka shi da sallallahu alaihi wasallam, ya ga wannan ya haƙuri, ga ne sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri, amma ana sifanta shi da hauka da wauta da jahilci da rashin hangen nesa da rashin sanin ya kamata. Ana ta ce mu kuma sallallahu alaihi wasallam ba ji wani wayo. Duk da dai ba za mu yi saurin faɗar haka ba a yanzu, kamar da na faɗa, sai mun ji jawabin bayan fitowa da mutum na huɗu ɗin nan yadda zai gane su. Domin yana ta girmama ma'aiki kun ambatar sunansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma gashi aikace yana rusa shi. Annabin da ba dan an hana shi ba a ƙarshe so ya rushe musu alqur'ani ya musanya shi da fallan takarda, aka bai ce sai yanzu a wata fallan takarda guda ɗaya za ka koyar da abin da duk shekarun nan baka koyar da shi ba, ga qur'anin zaune ga sunna duk da kai ka koyar, wata takarda yanzu ita ce za ta zo, da an bar shi da shi kenan ya rushe musulunci. Don haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi, abin da ya ce zai aikata saba wa shari'a, sabanin shari'a ne, ya ce ba za a yi ba kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, mutumin kirki ya hana mutumin banza barna. Sai dai karatu wani abu ne ba wannan ba karatu ba gidaje mai taɓin ƙwaƙwalwa, mai ƙarancin hankali, mai magagin ciwo zai yi ɓarna, mai hankali, mai dattako, mai tunani, mai hangen nesa ya hana. To ne kai da musulunci Umar ba ta bai wahayi ba. Idan yana mana annabi mai waɗannan sufofi mai amfanin Umar kuma yana bin mahaukaci, ya karɓa addini daga makaryaci mara hangen nesa, Wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza, waye zan iya magagin da ya a baya zancen banza ya dora ma kai? Ai annabi da zai magagi na awa ɗaya musulunci ya rushe. Duk ilimin na Umar din nauyin hankalin Umar, dan ba taɓa saukar da harafi ɗaya, duk da ya ce yana dacewa, yana dacewa, kace dacewar da yayi ba shi ake saukarwa da wahayin ba, shi dai mai ƙarancin hankalin ake saukarwa. Ba a taɓa saukarwa da Umar harafi ba, inda kuma wanda girman Umar ya kai abunsa an taɓa mai wahayin harafi yayi magana, daga ranar kafiri sunansa. Inda wanda yake ganin an taɓa yi Umar wahayin harafi yayi magana, mu kuma daga ranar sunansa kafiri a gumu. To shi dai wannan ɗin da kayan nan shi ne duk wahayin dacewar da ake Umar ɗin yake yi, wannan ɗin ake saukarwa. Shi Allah ya zaɓa zai iya, ba Umar ba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka dole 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 a yi bayani, za kuma a yi shi daki daki. Zan ɗauko muku nukuɗan nan harafi harafi mu karanta ta. Me ina ta ce muku, akwai siyasa mai ƙarfi a wannan mas'ala. Na ta faɗa dalili iya abin da na ga zai yiwu in faɗa. Na san da nauyi, shi yasa nake ta maimaitawa, nake ta maimaita da ku da kuke zuwa da wanda suke ji na a sakonnin na'ura su zama a shirye. Kar zalzala ta zo, baƙuwa bara'i ta hargitsa tunani, ta tunzura zukata. A akwai da sanin ina ta maimaita akwai siyasa mi ƙarfi, kuma ba ni na faɗe ta ba, gani ne waɗanda suka rubuto wannan hadisai su suka rubuto siyasar nan da isnadi suka inganta, ba ruwana. Iya abin da zan yi zan ce ga magana, wataƙila kai baka santa ba, Allah ya nuna, zan nuna. Ruwanka kai aiki da ita, ruwanka ka bi san ranka. Amma wallahi tallahi ba zan karya ba dan faranta ran wani. In dai abin nan da na faɗa haka yake, to ya kamata a tsaya a yi haƙurin bin sa, a yi gyara. In ba haka yake ba, a taimaka a gyara mu. Ban taɓa cewa na fi ƙarfin a gyara ba. Ko kwanaki da aka kira mu fada murna ne, haka na tashi akan gwiwa yadda bawa yake a gaban mamallakinsa, a gwiwa na tashi a fadar Kano, a gaban malaman Kano, na koma kan gwiwata na ce na yi murnar wannan kira da aka tuntun ya kamata a yi shi, kuma wannan shine adalci. Duk kalmar da na faɗe ta a shirye nake in tauna da kukanta, kan juya duk sun gudu. To mutumin da dai ba mala'ika ba, kai ya gamu da kai yake gudu, yanzu wannan shi zai zama wakilinka a duhun kabari ko a ranar hisabi. Saddal addayyanu allazi la yansa zai zo da la yugadir sagiratan wala kabiratan illa asiya wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Kai koma bayan wannan ko ka ji tsoron sa kai take gaskiya, wanda aran gama da kai ma a gunsa masifa ce da ba zai iya ba, balle mala'iku. Ai an yi da ba da sun karyata ni. Duk manyan garin nan na gansu, wanda bai nan da wakilcinsa, da 'yan kasuwa da malamai da alƙalai da saraki suna gun. Na ce na murna, kuma na tara alhamdulillah arashi mai magana kaina yake yi. Wani malami yana sukan Mushabul Usmani, yana sukan Mushabul Usmani, yana sukan, yana cewa wai akwai ayoyin da ba da duwaya mutawatira ba ka karɓe su a Mushabul Usmani. Haka na tara ana faɗa. Na ce alhamdulillah, na ji wani malami na can na soki Mushabul Usmani. Na ce dan Allah ya mun afuwa mu tauna da shi. Ni ne suka ko wanda suka rawaito gumba na faɗa da isnadi bisa sharuɗan suka inganta. Aya kaza an karɓe ta kan mutum ɗaya, ya za ta zama mutawatira? A koma duk littafan duniya a duba ta'arifin tawatur, a karɓa bugun mutum ɗaya dan ya samu daga baya ya zama mutawatiri ko kaɗan. Tawaturi ba a baya ake yin sa ba, a farkon isnadi ne. A yanzu tawaturi ne mara ma'ana. Akwai ayoyi mafi shahara alƙur'ani daga mutum ɗaya aka karɓe su, ba ni na faɗa ba, yana nan a littafai da aka inganta. In kana da rigima su kan Musabul Usmani, su Buhari ne, dan su suka ruwaito. Ya aka yi sai gudu, sai gudu.
Gabarce ni, wannan fa yana nuna abin da zai faru ne lahira. Kuma nake ta maimaita muku, yawan nan nasu shirme ne, dan da yawan yana da amfani ranar sun ninninka ni, in yayyaga ni za a ci wani ba zai samu ba. Amma gaskiya ɗaya ce, in dukkan su za su yi magana abu ɗaya za su faɗa, in na buɗe baki abu ɗaya zan faɗa. Abin da za su faɗa nan ƙarya ne tare da yawansu, abin da zan faɗa nan gaskiya ne tare da ƙaranci na, da haka dole su kawaita da ci gaba da magana. Ƙarshen nan za a ce kai dai ba a saukar da wa'i a gaban ka ba, a saukar tare da kai ba, ruwaita aka yi, kamar da ni ma ba a yi tare da ni ba, ruwaita aka yi. Da ka ce dukkan ayoyi mutawatirai ne, za a ce a ina ka gani? In je in babu ƙaryarka, in dai babu gurin ka sha ƙarya. Na'am. To ni da na ce akwai ayoyin da aka ce ba mutawatirai ba ne, riwayatul ahadi ne, iyaka a ce a ina ka gani, sai in ce riƙe carbi, ga juz'in, ga shafin, ga lambar, ga isnadin, ga matanin, ga matsayin hadisin, ga marwacin, a lissafa a duba a gani babu akwai ko babu. In akwai ba mu yi ba, in su kan kira'a ne ko musafin ne wanda ya ruwaito ne, ba ruwa na yi. To wannan fa game da waccan matsala ke na bari, wannan ta fi wacce rinsi. Wallahi wallahi al'azimi, maganar rubuta takarda ta fi waccan ta musafi rintsi. Na rantse muku kan haka domin abin da tahqiqi ya tabbata mun, hatta rigingimun musafin sun biyo bayan takardar. Su ma wannan rigingimun sun biyo bayan takardar, da ya rubutun takardar da ba a samu wannan matsalar ba. Da ba aya ɗaya da za a karɓe ta da riwayatul ahadi ko ɗaya da babu ita. Wannan kuma duk yana rubuce, ba da kana faɗa ba. Zan faɗi dalili na, a duba ga haka dalilin haka yake ko ba yake.
To, Bakari Mika'il, Allah ya saka wa musulmai da musulunci, Allah ya bi wa musulmai da musulunci haƙƙinsu. Yanzu da wannan ya ɗauka ya kai wa gwamna ya ji, gwamna zai rufe masallaci da makaranta da hana wa'azi? Da wannan minti 18 ɗin kaɗai ma ya ɗauko ya kai aka sa a wajen muƙabala, za a yaɗa duniya cewa Abdul ya zagi annabi? Da wannan ya ɗauka ya kai wa malamai suka ji, za su yi huɗu ba a kan mambari su ce Abdul ya zagi annabi. Gashi dai mun ji rigima ce tsakaninsa shi da Dr. Ahmad Gumi. Shi Dr. Ahmad Gumi yana goyon bayan wanda suka ce kada a kawo annabi sallallahu alaihi wasallam takarda ya rubutu. Shi kuma Abdul Jabbar yana goyon bayan waɗanda suka ce a kawo takarda a yi rubutu. Shi ne rigima. Sai Dr. Ahmad Gumi ya yi bayanai, ya yi lacca, yake faɗan wasu kalamai wanda shi Abdul Jabbar yake ga ba su dace a kan janibin annabi ba. Yake cewa da ba don Umar ya hana kawo wannan takarda ba, da annabi ya rusa addini, saboda a yana cikin ba a hayyacinsa yake ba, magagi yake. Shi ne yake mayar mai da martani kafin yanzu ya fara ainihin karatun, wanda wasu maganganun duk da ya faɗa, wanda Bakarin ya datso minti sakan 56, wasu kalaman maimaita su Abdul ɗin yake yi, ɗan gidan Gumin ne ya faɗe su, Abdul yake maimaita su, ba wai shi ya faɗe su ba, ba shi ya ƙirƙiri kalaman ba. Yana raddi ne ga ɗan gidan Gumi cewa annabi zai rusa addini, yana cikin magagi, bai san inda kansa yake ba. Da Sayyidina Umar ya fashi ya rubuta, da ya rusa shari'a, da ya rusa Qur'ani. A koma a ji karatun shi Dr. Ahmad Gumin, duk za a ji wannan. To wannan karatun da Dr. Ahmad Gumin yayi, shi Abdul Jabbar da ya zo zai yi wannan karatun, kafin ya fara shi ne yake mayar mai da martani, yake faɗan wasu kalaman da shi Ahmad Gumin ya faɗa. Shine shi wannan maƙiyi Allah da manzan Allah, maƙiyin musulunci da musulmai, ya je ya datso sakan 56, aka haɗa aka kai wa gwamna aka ce Abdul Jabbar ya zagi annabi. Aka haɗa aka kai wa sarki aka ce Abdul Jabbar ya zagi annabi. Aka haɗa aka kai wa malaman Kano suka ji, suka hau mambari suka yi huɗu ba, suka tsine mai, suka la'ance shi. Aka zo wajen muƙabala aka sa jama'a suka ji, suka tsine mai, suka zage shi.
Yanzu da wannan aka sa haka za ta faru? Da wannan aka ji za a ce ya zagi Annabi? Wanda kalaman ba ma daga baki ba nashi bane, ba shi ya kirkire su ba, wani yake mayarwa da martani akan cin mutuncin Annabi da yake ga yayi, kan kalamai da yake ga ya faɗa a janibin Annabi ba daidai ba, yake mayar mai da martani, yake maimaita kalama. Shine Bakari da yake ba tsoron Allah a ransa ya ciro iyanan ya yada wa duniya, ya ce Abdul Jabbar ne ya faɗa, kuma haka yake nufin ya zagi Annabi. Yanzu bari mu ji abin da shi Dr. Ahmad Gumin ya faɗa.
Ya fahimci duk shekarun nan da suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayin da abin da yake faɗa cewa littafin Allah ya ishe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi wahayyan da rayuwar shi, sahabbai sun zo ganin shi bai da lafiya, sai ya ce musu ku kawo abun rubutu da rubuta muku abin da in kun na rubuta muku ba za ku ɓace ba har abada. Kuma shi ke ce masu fa ku yi riko da Qur'ani, in kun riƙe shi da sunna ta ba za ku ɓace ba har abada. Sai kuma gashi ajali ya zo, kuma yace ku zo rubuta muku wani abu, in na rubuta ba za ku ɓace ba har abada. Mafhumin wannan maganan, mafhumin shi, ma'ana shi kenan, shi littafin da sunnan kenan su kaɗai ba za iya tsare musulmi ba har abada kenan, ko ba shi bane mafhumi? Sai Umar radiyallahu anhu, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi da yawa ma ra'ayin shi kan zo daidai da wahayi tun kafin hawaye ya zo, ra'ayin shi na zuwa daidai. Ya kasance law kana fi hadhihi al-umma muhaddath, mutumin da ake wa wahayi, to da ya kasance Umar ne. Nan take sai ya gane ciwon shi ne yayi yawa, zafin ciwo, sannan kuma kwaɗayin kar al'ummar nan ta ɓace ya haɗu da ciwo, tsananin ciwo, shi sa wannan magana. A wannan mawqif Umar ya hana a kawo wannan takardar. Ya ce a lokacin ya ce littafin Allah ya ishe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kawo abu, ya ce a'a, littafin Allah ya ishe mu, domin ya fahimci duk shekarun nan da suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayin da abin da yake faɗa cewa littafin Allah ya ishe mu. Ta yaushe kuma yau za a rubuta abu a kan takarda da shi zai shirye da mu? Umar ya hana, kuma har yau da nake muku magana ta hannu. Radiyallahu anhu. Ta hannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sauƙi, ya fito ya yi wa'azi na ƙarshe, duk bai faɗi wannan maganan ba, sannan ya koma Allah ya karɓi abin shi. Shin akwai wannan magana? Shin Umar bai gaskiya ba? Rashin lafiya. Kun ga matsayin mutumin Umar. Da an yi wannan rubutu da an buɗe wani babi, shikenan Qur'ani gaba ɗaya gaba ɗaya da wahalar da aka yi da komai daga sauko shi daga sama samawa duka ya rushe. Sai takarda, kuma takardar nan kowa zai ce ya gane ga wata takarda sabuwa ta zo. Me ya rage musulunci? Tauhidi ma zai ɓace. Yanzu duk da littafi, duk da sunnan, har yanzu ɗin nan mutum musulmi ya fito ya ce wane ma shi ma Allah ne, wane ma shi ma Allah ne, wane ma shi ma Allah ne. To balle da babu su. Saboda haka ba ƙaramin rahama Allah ya muna da tsare wannan littafi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai. Na abin da nake nufi, gashi ne an ruwaito wannan, Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, ba mai shakka cikin masu shakkan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a rubuta abu, Umar jikin sahabbai ya ga a'a bai dace ba, zai ya soke shari'a, ya soke Qur'ani. Umar ya ce ba za a yi ba, kuma ba a yi ba.
Ya za a Allah ya bar wannan? Wallahi Allah ba zai bari ba. Musulmai kuma ba za su yafe wa Bakari Mika'il ba da ragowar na wa'annan mutane biyar ɗin. Bayan an gama wannan shari'a da muka kai ƙara, kuma sai in an je lahira ma sai Allah ya yi.
To Allah ya saka wa musulmai, Allah ya bi musu haƙƙinsu. Bakari, ka cuci musulunci, ka cuci musulmai. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ba za a taɓa yafewa ba wallahi. To wannan kenan. Yanzu abin da za mu duba na gaba, wato shawara ce ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, dangane da wannan dambarwa ne da take ta faruwa, wanda Allah cikin ikonsa yanzu gaskiya ta bayyana, kowa ya gane, wanda da bai gane ba ma yanzu ya gane. Duk da a baya mun ba da shawarar ba abu ba, to ba za mu gaji ba, ba za mu ƙosa ba, za mu sake ba da wata shawara ga shi mai girma gwamna, tunda mai girma gwamna shi ma ya gina akan wannan audio clip da Bakari ya yi, ya cicciro, ya gugunturo a kan shi, ya gina a kan shi, ya ɗori a kan shi, ya gina komai shi ma, don ba a kai mai wannan ya ji ba, wannan minti 18 ba a kansa ya gina ba, ba a kai mai wanda muka sa a Ta Faru Ta Ƙare ba, shirinmu na baya, ba wannan ya ji ba. Iya wannan sakan 20, sakan 50 ɗin da Bakari ya har haɗa, Bakari Mika'il, limamin masallacin Juma'a na Kantin Kwari, ya har haɗa, ya jajjona, ya jefa musulunci cikin wani mawuyacin hali, cikin tashin hankali. So da haka, kamar yadda aka sani, ita shawara ba mai ba da shawarar ake dubawa ba, a'a, me aka faɗa. In za a duba wa ya ba da shawara, to ba za a aiki da ita ba, amma mai shawarar take kunshe da shi, me za a ɗauka, me za a wayar da. To wannan shine muka ce bari mu sake ba mai girma gwamna shawara dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Kuma a matsayina na ɗan siyasa zan ba shi wannan shawara. Yauwa, mai girma gwamna, a shawarar da zan baka, ka yi ƙoƙari ka zame hannunka daga wannan rigima, ka zame hannunka daga wannan dambarwa, tunda yanzu duniya ta yadda ta gamsu cewa kai ma wannan abu a rufe aka baka, a baibai aka baka. Ka gini komai ne kai ma akan wani abu da aka gabatar ma wanda ba na gaskiya ba, ba na hakika ba, ka gina a kai. Duniya yanzu ta ma uzuri, duk matakan da ka ɗauka ka gine su ne akan wani abu da aka juya shi, aka baka shi a baibai, aka baka shi ba daidai ba, aka yaudare ka, aka ma ƙarya, wanda bai kamata ka ƙyale wannan abun ba. Kai ma ya kamata ka ba haƙƙinka, wallahi ya kamata ka bi haƙƙinka na yaudarar ka da aka yi, na ƙarya da aka ma, don duk duniya gani take kai ne ummul aba'isin duk wannan abu, bayan kai ma yaudarar ka aka yi, ƙarya aka ma, aka kama abu na ƙarya aka ce na gaskiya ne, ka gina a kai, ka ɗau mataki wanda duk duniya yanzu tana ganin kamar kai ne ka haɗa duk wannan abun. Shi yasa nake ba da shawara, mai girma gwamna, tunda yanzu ta bayyana ba ka da hannu, ta bayyana ba kai ka sa ai ba, ta bayyana ba kai ka tsara ba. Waɗanda suka tsara wannan abu mutum shida ne, gashi mun faɗe su, gaskiya ta fito, mun an kai su ƙara, yanzu ana bincike a kai. Mai girma gwamna, a shawarce ka fita daga wannan lamari, ka zara hannunka daga wannan lamari, ka ban malaman nan su ci gaba da rigimarsu, ka ban malaman nan su ci gaba da rigimarsu. Shekara 1 da 'yan watanni ya rage ma ka bar kujerar mulki. Fatan mu so muke ka tafi kana dariya, mutan Kano suna kuka na tafiyarka, ba ka tafi kana kuka mutan Kano suna dariya na ka tafi ba. Amma idan if care is not taken, ba a ɗau wannan lamari a nitsa ba, za a samu akasi. Mai girma gwamna, ka bar Abdul Jabbar da malaman nan rigimar nan, kai ma gadar ta kai. Kwankwaso tun tenuwarsa ta farko ya zo ya tara ana rigimar nan. Shekarau ya zo ya taddar ana rigimar nan, ya tafi ya barta. Kwankwaso ya sake dawowa ana ta wannan rigimar, ya sake tafiya ya barta.
Kai ma ka zo a karo na farko ka tadda wannan rigima, ka tafi ka barta, ka sake dawowa. To a dawowarka ta biyu shine Bakari Mika'il da wannan ragowar mutane biyar ɗin suka zauna suka haɗa makirci da makida da tuggu da sharri, aka jojjono, aka guntulo, aka kawo ma, aka ce ga Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi, kaji ka ɗau matakin da ka ɗauka. Wanda shawarar da nake baka, kai ma yadda ragowar 'yan uwanka gwamnoni suka tafi suka bar rigima, rigimar nan ba za a taɓa daina ta ba. Gashi dai mun gani tun zamanin fiyayyen halitta aka fara samun saɓani tsakanin musulmai tun da ransa kafin ya wafati. To haka kuma duniyar za ta yi ta tafiya, ba za a taɓa tafiya akan abu ɗaya ba, kan ra'ayi ɗaya, kan fahimta ɗaya, ba zai taɓa yiwa ba. To yadda ragowar gwamnoni da suka wuce suka zo suka gaji wannan rigimar suka tafi suka bata, kai ma kai wa kanka kiyamar laili, mai girma gwamna, ka tafi ka bar wannan rigima, ba za a taɓa daina ta ba, samun saɓani tsakanin malamai. So haka mai girma gwamna, kamar yadda muka sani, saura wata 3 a buga kugen siyasa. Na ce dama zan ba da shawara ne a matsayina na ɗan siyasa yanzu da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wata 3 ya rage yanzu za a buga kugen siyasa. Mai girma gwamna, taura biyu ba za ta tauna a baki ɗaya ba. Wannan rigimar ta Malam Abdul Jabbar a zo a haɗa ta da harkar siyasa. Kwanan nan za a fara campaign, za a fara yaƙin neman zaɓe, kuma babu rigimar da take yi wa siyasa kwab ɗaya irin rigimar addini. Wallahi kafi kowa sani, mai girma gwamna, 2003 lokacin kana deputy na Kwankwaso, babu wata rigima da take wa siyasa da jam'iyya da 'yan siyasa illa irin rigimar addini. Babu rigimar da take kawar da jam'iyya daga kan mulki, ta kawar da 'yan siyasa irin idan suka shiga rigimar addini. Shi yasa mai girma gwamna nake baka shawara, tunda ta bayyana baka da hannu a abun nan, ta bayyana ba kai kasa ba, ta bayyana kai ma yaudara ka akai, ta bayyana kai ma ƙarya aka ma, ka ƙyale wannan abun, a mai da hankali akan yanzu zaɓe da za a yi na 2023, a mai da hankali a kansa, a bar wannan rigima, ka zame hannunka, a mai da hankali a rigingimu na siyasa, hankalinka ya dawo kawai ya za a yi ka sake kafa gwamnati a jihar Kano. Wannan abin da ya kamata ka mai da hankalinka kenan, ya za a yi jam'iyyar ka ta sake kafa gwamnati. Amma idan aka hada da wannan rigimar, wallahi za a samu matsala, mai girma gwamna. Saboda misali yanzu in aka tafi da rigimar nan har zaɓe, mai girma gwamna, tunda ake cin zaɓe a Kano, ƙuri'an da duk gwamnan da ya ci zaɓe a Kano, margin ɗin da yake bayarwa baya wuce 100,000, 150,000. Sannan duk wanda ya ci gwamna a Kano za ka ga ƙuri'a ce miliyan 1 da wani abu. Da ƙuri'a miliyan 1 da wani abu ake cin gwamna a Kano. Ba ta wuce 1,100,000, 1,150,000. Tun da 1999 da aka fara zaɓe a Najeriya ba a taɓa cin gwamna da ƙuri'ar da ta haura 1,150,000 ba. Wannan haka yake. To amma yanzu mai girma gwamna, idan aka shiga harkar lamarin siyasar nan da wannan rigimar ta addini, wanda kamar yadda na faɗa, rigimar addini ita take wa jam'iyya kwab ɗaya, ita take kawar da jam'iyya, tana da matsala rigimar addini. Wanda rigimar siyasa na sani ka sani, karce ta san ka, amma rigimar addini matsala ce da ita. To abin da yasa nake faɗan wannan, cewa duk gwamna da ake cin gwamna a Kano miliyan 1 ne da wani abu, amma based on analysis yanzu da muka yi, muka binciko, muka bankaɗo, Malam Abdul Jabbar yanzu a Kano shi shi kaɗai yana da magoya baya, wato approximately sun kai 1,500,000 a iya Kano, magoya bayansa da 'ya'yansu da matansu, kuma kowanne ya isa zaɓe yana da ƙuri'a. Yanzu idan aka shiga zaɓe da wannan rigimar, mai girma gwamna, me kake ji zai faru? Me kake ji zai faru? Wallahi a Kano Malam Abdul Jabbar yana da magoya baya sun fi miliyan 1.
Kuma gwamna da ƙuri'a miliyan 1 ake cinta a Kano. To ya za a yi da wannan? Ta ya za a yi confronting ɗin wannan rigima? Ga can ta siyasa, ga kuma wannan. Shi yasa, mai girma gwamna, nake ba da shawara, tunda ta bayyana ba ka da hannu, ba ka san duk abin da aka tsara ba, kai ma ƙarya aka ma. Kuma ni ma yanzu na baka shawara ka bi kadin ƙaryar da aka ma da yaudarar ka da aka yi da abu da aka kawo ma na ƙarya aka ce ma na gaskiya ne, kai na aka yi duniya ta je, kai ma ka ɗau mataki a kai, kar ka ƙyale. Yasa nake ba da shawara, mai girma gwamna, wannan dambarwar ta Malam Abdul Jabbar ka ajiye ta a gefe, ka me da hankalinka ya za a yi jam'iyyar ka ta sake cin zaɓe a Kano, period. Dan jam'iyya in bata ci zaɓe ba, ba ta da amfani, ba ta da wani amfani. Amfanin jam'iyya ta ci zaɓe. Ga kuma yanzu analysis ɗin da muka yi, kuma a bincika, wallahi Abdul Jabbar yana da magoya baya a Kano sun fi miliyan 1, kuma kowanne ya isa zaɓe, kuma yana da katin zaɓe. To a shiga harkar siyasa da wannan rigima nake ga ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mai girma gwamna, a duba shawara ta, a ɗau ta ɗauka, a ajiye ta ajiyewa. Kada a dubi wa yake ba da shawara, a'a, a dubi waye, wace sha me aka bayar shawara, me aka bayar, a ɗau abin da za a ɗauka, a ajiye abin da za a ajiye. Kar a dubi waye ya bayar. In aka dubi waye ya bayar, to ba za a aiki da ita ba. A auna, wata 3 ya rage mana mu shiga rigimar siyasa, a fara kamfen, a fara yakin neman zaɓe. Kuma idan aka fara da wannan rigimar, mai girma gwamna, za a samu matsala, wallahi tallahi. So nake ka da hankalinka rigimar siyasa kawai, ai ta bugawa, kaga jam'iyyar ka ta sake kafa gwamnati. Amma idan aka shiga da wannan rigimar da mutumin da yake da magoya baya masu yawa irin wannan, wallahi matsala za a samu. Don duniya ma ta faɗa, BBC ta ce yadda yake da magoya baya da yawa haka yake da makiya da yawa, yadda yake da makiya da yawa haka yake da magoya baya da yawa. Mai girma gwamna, duk mai baka shawara a ci gaba da wannan rigima a kuma haɗa ta da siyasa, wallahi ba so yake jam'iyyar ka ta sake kafa gwamnati ba. Kowaye, duk wanda zai baka shawara kada ka cire hannunka daga wannan rigima, to ba so yake jam'iyyar ka ta sake kafa gwamnati ba. Amma wata 3 ya rage yanzu a fara dambarwar siyasa, wata 3 ya rage a fara kamfen. Wanda aka, mai girma gwamna, ga shawara nan na bara a duba. Kuma ina sake baka ba da shawara, mai girma gwamna, lalle waɗanda suka yaudare ka, lalle lalle kai ma ka bi haƙƙinka, lalle lalle ka bi haƙƙinka, ka sa a binciko me yasa suka kama abu suka ce na gaske ne bayan ba na gaske ba ne. Aka ɗauko sakan 20 daga awa 4, aka ɗauko sakan 50 daga awa 1, aka jona, aka kawo ma, aka ce wani ya zagi Annabi, kuma kai gina a kai, ka ɗau mataki a kai. Kai ma kake da ka bi haƙƙinka wallahi, mai girma gwamna. Saboda haka wannan ita ce shawarar da nake ba wa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, da kada a fara hada-hadar siyasa wannan rigimar ba a warware ta ba, wannan dambarwar ba a warware ta ba. Mai girma gwamna, wallahi za a samu matsala, wallahi za a samu matsala a siyasance. Wata 3 ya rage a fara a buga kugen siyasa, kuma tunda duniya ta gamsu yanzu baka da laifi, ba kai ka sa ba, baka da hannu, ka kyale wannan rigimar ta addini, ka mai da hankalinka ga rigimar siyasa, ka gaya jam'iyyar ka za ta kafa gwamnati, ya za sanatocinka za su ci, ya reps ɗinka za su ci, ya 'yan majalisar jihar ka za su ci. Wannan shine abin da ya kamata, mai girma gwamna, ka mai da hankali a kai. Wata 3 ya rage a fara, sannan shekara 1 ta rage gaba ɗaya a kujerar nan. Wannan shine a takaice shawarar da nake bayarwa. Allah ya sa an ɗauka, an ɗau abin da aka ga mai mahimmanci ne, Allah ya da ba za a yi da na sani ba. Kuma na ce kada a duba waye ya ba da shawara, a'a, a duba wace shawara ce. Wannan shawara ce a matsayina na ɗan siyasa ne nake bayarwa. Eh, saboda akwai precedent, in aka koma irin rigingimun nan da aka yi na addini suka shiga siyasa, sun haifar da ɗa mara ido, sun ba da matsala. Kai kanka, mai girma gwamna, victim ne 2023, rigimar addini ta shigo ta haɗu da ta siyasa, don ta kuma za a yi zaɓe. Mai girma gwamna, a duba a san abin da za a yi, kuma kai ma ka bi haƙƙinka na ƙarya da yaudararka da aka yi.
Wanda su Mika'il Bakari suka yi. Wannan shi ne. To sai shawara ta biyu, ita kuma ga shi ma mai girma akaramakallahu Sheikh Ƙaribin Lahi Nasir Kabara, shi ma yau za mu ba shi shawara ta ‘yan uwantaka, don Allah ya sa shi ma ya ɗauka, Allah ya daba za a yi da na sani ba, insha Allah. Amma shi ma kafin na bawa Ƙaribin Lahi Nasir Kabara shawara, zan yi tambaya, musamman shi zan ma tambaya, wanda ita amsar da zai bayar ita za ta yi determining ɗin kuma ya ɗau shawarar tawa ko kai ya ɗauka. Tambayar ita ce, ya mai girma Ƙaribin Lahi Nasir Kabara, kalifan Ƙadiriya na West Africa, ko in ce na Afirka gaba ɗaya, yanzu idan a barzakh aka tashi sarkin yaƙin Usman ɗan Fodiyo, amirin jaishi, a Sheikh a Doktor Muhammad Nasir Kabara, a tashe shi daga barzak, a nuna mai, a ce kalli yadda iyalanka suka zama, kalli yadda ‘ya'yanka da jikokinka da tattaɓa kunnanka suka dawo bayan ka bar duniya a 1996, 1st October. A nuna mai yadda iyalansa suka ɓalɓalce, suka tarwatse, wannan yayi gabas, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa, wannan yayi yamma, ana zaman ‘yan marna, ana zaman doya da manja, wannan na jin haushin wannan, wannan na jin haushin wannan. A nuna mai, shin mai girma Ƙaribu, kana ji amirin jaishi sarkin yaƙin Usman ɗan Fodiyo, idan aka nuna mai wannan ya ga yadda iyalansa, ‘ya'yansa da jikokinsa ake gaba, aka tarwatse, kowa ya nashi waje, kana ji zai yi alfahari da naɗa ka khalifa? Kana ji ba zai dana sanin kasancewa ka khalifa Ƙadiriya ba? In haka ta faru, kana ji haka ba za ta faru ba? Ba zai Allah wadare, ba zai da na sani da ka zama khalifan Ƙadiriya ba? A nuna mai yadda ‘ya'yansa yanzu ake gaba, wannan na ƙin wannan, wannan na goyon bayan wannan, wannan sun yi nan, waɗancan sun yi can, an tarwatse, kowa ya nashi waje. Zai alfahari da kasancewar ka khalifa? Ba zai da na sani da ka zama khalifa ba? Mai girma Ƙaribu, amsar wannan insha Allah idan aka shi ne zai bada dama a dubi shawara ta. Sannan tambaya ta biyu, again, idan aka tashi amirin jeshi daga barzak, aka ce jibi bayan tafiyarka yadda ɗariƙarka ta dawo dab take da rushewa, ta ɓalɓalce, ta zama gida-gida, wancan ya ja tashi ya yi Ƙadiriya Riyadul Janna, wannan ya ja tashi ya yi Ƙadiriya Nasiriya, wancan ya ja tashi ya yi Ƙadiriya Salafiya, gaba ɗaya ɗariƙar ta zama gida-gida. Shin idan aka nuna wa amirin jeshi wannan, zai alfahari da kasancewar ka khalifa? Ba zai da na sanin kasancewar ka khalifa ba, mai girma Ƙaribin Layi? Don haka nake cewa a shawarce kai ma mai girma Ƙaribu, kai wa Allah, kai wa Annabi, kai wa Allah, kai wa Annabi, kai wa Allah, kai wa Annabi, don sanka da Annabi, don sanka da 'ya'yan Annabi, don sanka da sahabban Annabi, don sanka da matan Annabi, don ƙaunar da kake wa Annabi, don ganin girman Annabi da kake, ka nutsu wannan rigingimun da ake yi a kawo ƙarshensu, a kawo ƙarshensu, su zama tarihi. Kai ne babba, kuma an ce babba juji ne, dole duk wani abin an ɗebo kai za a yaɓawa, kai za ka haƙura ka ɗauka. Amma ina ba da shawara, kai ma kai wa Allah, kai wa Annabi, wannan rigingimu ka zame hannunka daga ciki, ka fita daga ciki, ka yi ƙoƙarin haɗa kan ‘yan uwanka, Ka yi ƙoƙarin haɗa kan Ƙadiriya ta zama ƙwaya ɗaya. Wannan ni ita ce shawarar da nake bayarwa. Mai girma Ƙaribu, ka yi tunani, in aka tashi Aminu Jeshi daga lahira ko barzak, aka ce aka nuna mai yadda iyalansa suka dawo, aka nuna mai yadda ɗariƙarsa ta dawo, shin kana ji zai alfahari da kai zaman ka na kalifarsa? Zai alfahari da kai? Ba zai da na sani da ka zama khalifa ba in aka nuna mai abubuwan da suke faruwa a cikin iyalinsa da ɗariƙarsa, yadda ya tafi ya bata? Yasa nake ba da shawara, Ƙaribu, kai ma ka zame hannunka daga wannan dambarwa. Duk da na san shawara ce mai nauyi, amma kada a dubi waye ya bayar, a dubi me aka faɗa, menene idan an yi za a samu sauƙi. Wannan ita ce shawarar da nake bayarwa. In Allah ya sa an ɗauka, falillahi hamdu, in kuma ba a ɗauka ba dai, dama shawara ce ni kuma na bayar. Ƙaribu, kai ƙoƙari ka fita daga wannan rigima, ka ja 'yan uwanka, Ƙadiriya ta dawo ƙwaya ɗaya kamar yadda take 96, 97, 98, 99, 2000. Ka yi wannan ƙoƙarin, insha Allah in aka yi haka duk wannan abubuwan za su zama tarihi. To wannan shine shawara da na ce bari shi ma mai girma Ƙaribin Lahi Nasiru Kabara shi ma a bashi. To abu na gaba, kamar yadda za mu gani, da yawa wasu suna yin tambaya, me yasa ba zan je na shiga cikin lauyoyin Malam Abdul Jabbar na kare shi ba? Ana ta wannan magana, in shiga mana cikinsu, in je mana inda gaske ne, kaza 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 kaza. To amsar ita ce, shi zuwa kotu a kare Malam Abdul Jabbar, yanzu idan na je kotu in kare Malam Abdul Jabbar, wato kusan mutum ɗaya zan wa aikin, shi kaɗai zan wa aikin. Amma wannan aikin da nake yi kuma sama da mutum miliyan 100 nake wa na musulman duniya. Shi yasa wannan aikin ya fi mahimmanci sosai da a ce na je kotu ina kare Malam Abdul Jabbar. In na tafi kotu shi kadai zan wa aiki, amma wannan aikin da nake sama da mutum miliyan 100 nake wa na musulman duniya. Kuma gashi abin da ya haifa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da tun farko kotun na tafi, gaskiyar nan za ta bayyana, hakikan abin da ya faru zai fito, al'umma za su gane me aka yi, za a gano me su Bakari Mika'il suka yi, me suka tsara suka kulla. To wannan ita ce amsa. Sannan abu na biyu, dangane in je kotun kare Malam Abdul Jabbar, shi zuwa kotu a kare wani, kowane lauya zai iya wannan, ko babba ko ƙarami ko na tsakiya. Amma shi wannan aikin da nake fa sai wanda Allah ya zaɓa. Eh, sai wanda Allah ya zaɓa ya zo ya yi wannan, shi ne zai zo ya yi wannan shi ne. Saboda haka alhamdulillah, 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 kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abinda ake so gaskiyar ta fito ta riga ta fito. To wannan ita ce amsar da zan bayar dangane da masu cewa da yasa ba zan je kotu in shiga cikin lauyoyin Malam Abdul Jabbar in zama ɗaya daga cikin lauyoyinsa. To ga amsar na bayar. To abu na gaba, kamar yadda za a gani, wato bayyana ta a wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, wallahi tallahi, bayyana ta a wannan dambarwar, wallahi tallahi, alkhairi ce ga malaman Kano da Najeriya gaba ɗaya, sai dai in sani ne ba su ba. Saboda da wannan sharri da ƙarya da ƙaharu da aka yi wa Malam Abdul Jabbar ya yi nasara, da burin su Bakari Mika'il ya kai, wannan abin da suka ƙuƙƙulla suka jojjona, abin da suke so a yi da ya yi nasara, wallahi da ba malamin da a Najeriya zai tsira, kowane malami sai ya shiga matsala. Saboda an sunnanta kenan, an yi na president, nan gaba duk malamin da ake so a kawar shi ma sai a mai tawaran Abdul Jabbar.
Sai a koma ɗaɗɗauko karatuttukansa shi ma a guguntulo, a jajjono, a ce ya zagi Allah. A ɗaɗɗauko, a cicciro, a gungunturo, a ce ya zagi sahabbai, ko shi ma a ce ya zagi Annabi, shi ma a mai irin yadda aka yi Malam Abdul Jabbar, a kawar da shi ya zama tarihi. Da abin da zai faru kenan a Najeriya, da ba malamin da zai tsira wallahi. Duk malamin da ake so a kawar ta wannan usulubin da aka biyo na yi wa Malam Abdul Jabbar sharrin nan da ƙarya da ƙahau da su Mika'il Bakari suka yi, da yayi nasara, da sun cimma burinsu, wallahi da ba malamin da zai tsira. Kowane malami yana cikin matsala. In ana son a kawar da kai cikin sauƙi yanzu, za a ce bari a mai ta Abdul Jabbar, shi ma a ɗauko karatuttukansa a cicciro a guguntulo, a ce ya zagi Allah ko ya zagi Annabi ko ya zagi sahabbai, shi ma a kawar da shi. Haka za a ringa bin malamai ana musu ɗauki ɗaɗɗai wallahi. Haka za a ringa bin su sai an ga sun ƙare. To yasa bayyana ta alkhairi ce ga duk wani malami, bayyana ta alkhairi ce ga duk wani wanda yake harkar addini a Najeriya wallahi. Dan da wannan matsala ta Abdul Jabbar, waɗanda suka kitsa ta, waɗanda suka tsara ta, da ta wuce, da ta yi nasara, da wallahi tallahi matsalar da malamai za su shiga a Najeriya wallahi ba za ta misalta ba. Sai ta kai wasu malaman ma suna da taya, saboda an riga an sunnanta, an riga an laying precedent. Duk malamin da ake so a kawar da shi cikin sauƙi za a kawar da shi. Amma Allah da ya so malaman Najeriya da alkhairi, sai na bayyana na faɗo. Allah gashi cikin ikonsa komai ya bayyana, gaskiya ta fito, ƙarya ta tafi. Sai dai kawai a tsaya ana ta budin buduma dai kawai, a yi ta sha'ani dai. To wannan kenan. Saboda haka dole a yi wa Allah godiya, dole a yi wa Allah godiya da waɗanda suka ƙulla wannan abubuwan burinsu bai cika ba, suka yi failing. Sai a ci gaba da addu'a, kuma wallahi addu'a da musulmai suke yi ce Allah yake karɓa. Abubuwan nan suke ta bayyana, abubuwa suke ta yin kyau, suke ta fitowa. Kuma kamar yadda na faɗa, shi su makiya Allah da makiya manzan Allah, makiya musulunci da makiya musulmai, waɗanda suka shirya wannan makirci da makida na Malam Abdul Jabbar, suna ta kullawa Allah yana kwancewa, suna kullawa Allah yana kwancewa, suna kullawa Allah yana kwancewa. So haka ɗaya yanzu su yi kullun ƙarshe, Allah ya kwance shi kenan. Kullun ƙarshe kawai yanzu ya rage musu. Kuma yanzu mun sake bankaɗo plan ɗinsu na 11, a ƙarshen shirin za mu faɗa. Wancan mun faɗi 10, yanzu mun sake bankaɗo ɗaya, shi ma kuma failing zai, ba za su cin masa ba, tunda abu ne aka gino shi ba na Allah ba, ba na Annabi ba, ba dan a taimaki musulunci ba, dan a taimaki musulmai ba. Ta yaya za Allah ya a shiga daidai? Ta yaya za a yi su nasara? Wallahi ba za su yi ba. To wannan kenan. Sannan kamar yadda za mu gani, wasu da yawa sun yi tambaya bayan mun shigar da ƙarar su Bakari cewa me yasa ba za a shigar da Baba Impossible da Professor Salisu Shehu da Timekeeper, wanda su ma ai da su aka yi muƙabala, da su aka yi komai. To amsar a nan, abin da ya sa Professor Salisu Shehu ba za a shigar da shi ba, ba shi da alaƙa da wannan audio clip ɗin. Ba mu ji a wajen muƙabala inda ya ce a sa kaza ko a cire kaza. Ba shi da alaƙa ta kai tsaye da wannan audio clip da shi Bakare Mika'il suka zauna suka tsara. Haka shi ma Baba Impossible, abin da ya sa ba za a sa shi ba, shi ma ba shi da alaƙa da wannan audio clip ɗin na ƙarya wanda aka kai wa gwamna, aka zo aka sa shi a wajen muƙabala. Haka shi ma Timekeeper ba shi da alaƙa da wannan audio clip ɗin. Amma me yasa muka sa injiniya? Injiniya Bashir Muhammad shi yana da alaƙa da wannan audio clip ɗin, tunda shi ake ba umarni sa na ɗaya, sa na biyu, sa na uku. Saboda haka da shi aka shirya, da shi aka yi komai, aka yi jone-jone, ya san komai dangane da wannan audio clip. Shi yasa muka yi joining ɗin shi a wayanda muka kai ƙara. Kuma su ragowar malamai hudun dama kowa ya ga rawar da suka taka. Su za su cewa injiniya samun clip Namba kaza, samun namba kaza, a ina suka samo shi? Waye ya ba su? Daga sama ya faɗo? Shi yasa su ma dole a joining ɗinsu. Wannan clip ɗin da suka ringa cewa injiniya sa sakan 5, sakan 20, duniya ta ji, aka ce Abdul Jabbar ya zagi Annabi, su suka ce a sa musu a wajen muƙabala. Saboda haka sun san inda aka haɗa shi, sun san yadda aka haɗa shi. Gashi an zauna, ga injiniya ya sa kaza, suna ba shi umarni, sa kaza, sa kaza, sa kaza. Shi yasa da aka tashi kai ƙara aka shigar da su su shida kawai, da shi Bakare Mika'il da Injiniya Bashir Muhammad da Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo da Kabiru Bashir Abdulhamid da Mas'ud Mas'ud Hotoro da Abubakar Maɗatai. Ya zama da wayannan mutum shida su kaɗai ne a yanzu suke da alaƙa kai tsaye da wannan audio clip ɗin na ƙarya da aka kai wa gwamna. Ba wanda bai taka rawa a cikinsu ba. Amma shi Professor da Baban Possible da Tamkifa, ba inda muka ga suna da alaƙa ta kai tsaye da wannan clone and doctored audio clip ɗin. Shi yasa ba a yi joining ɗinsu a wannan takardar complaint ɗin da muka kai wa mai girma kwamishinan 'yan sanda ba, wanda yanzu ya ba da umarni a fara bincike, preliminary investigation a kai, kuma za mu ci gaba da bibiya har sai mun ga an ƙwatar wa shi Malam Abdul da sauran al'umman musulmai haƙƙinsu dangane da wannan ƙarya da ƙahari da sharri da aka yi. Saboda haka wannan shine. To yanzu abu na gaba na kusa da na ƙarshe da za mu yi, kamar yadda muka faɗa, yanzu za mu ci gaba da bibiya wannan ƙorafi da muka shigar. Sannan wancan zaman ta faru ta ƙare, mun ɗauko sakan 20 da shi Bakari Mika'il da su rago wa'annan mutum biyar ɗin suka shirya aka kai wa gwamna, aka kai muƙabala. Mun ɗauko minti 26 mun sa, mun ɗauko minti 4 gaba, mun ɗauko minti 4 baya. Yau kuma mun sa murya ta biyu. To haka za mu ringa bin sun Allah yadda. Kuma duk ragowar ma, yadda aka ji wancan aka ji wannan, duk ragowar ma wallahi haka suke. Ko anan muka tsaya ma alhamdulillah, wallahi ko anan muka tsaya alhamdulillah, jama'a sun gama gane komai. Duk wanda ka ga har yanzu yana kan batun cewa Abdul Jabbar ya zagi Annabi ko ya kalaman batanci, dama mun faɗa shekara 10 da ta wuce wannan ne ra'ayin shi. Amma duk wanda ya dogara da wannan clip ɗin da aka sa a wajen muƙabala, to yanzu wallahi ya sauka. Gaskiya ta fito, gaskiya ta bayyana. Duk wani abu da za a yi kuma wani abu ne dai gashi nan a sha'ani. To wannan kenan. Saboda haka yanzu mun sa murya ta ɗaya wancan satin, yanzu kuma mun sa ta biyu. In Allah ya da haka za mu ringa bin su sai mun bayyana komai, jama'a su ji. In ya so sai mutane su yi alƙalanci, kowa ya amfani da hankalinsa da basirarsa. To yanzu abinda muka bankaɗo, plan na 11 na su waɗannan makiya Allah da manzan Allah, makiya musulunci da musulmai. Tunda wancan plan ɗinsu 10 ya faɗi, sai yanzu su plan ɗinsu na 11 shine yanzu so suke duk yadda za a yi a wannan shari'a da ake ta Abdul a Ƙofar Kudu. Burinsu, tsarinsu yanzu, plan ɗinsu, duk yadda za a yi kawai, ko daidai ko ba daidai ba, ko gaskiya ko ƙarya, kawai a yi announcing, a yi pronouncing, a sanar kawai cewa Abdul Jabbar an same shi da laifin ya zagi Annabi, kuma a ce an yanke mai hukuncin kisa. In ya so idan aka yi appeal, kotun appeal kawai sun san za ta rusa. Wannan shine plan ɗinsu. In ya so in kotun appeal ta rusa, su dai sun yi nasu, sun nuna wa duniya ai gashi an same shi da laifi ma har an yanke mai hukuncin kisa, ko ta halin kaka. Yanzu wannan shine plan ɗinsu, shine tsarinsu. Daidai da ba daidai ba, gaskiya da ƙarya, kawai dai a announcing, a faɗa wa duniya kotu ta samu Abdul Jabbar da laifi, ko ba daidai ba ne, sun san kuma ba daidai ba ne, a dai faɗa ɗin dai a ce an yanke mai hukuncin kisa. In ya so idan aka yi appeal sun san cewa ai za a rusa. To ko an rusa dai su sun fita. Abin da suka faɗa za su ce ai gashi an yanke hukuncin kisa, kuma su kotun sama ce ta soke. To wannan shine plan ɗinsu, shine tsarinsu. Tunda wancan plan 10 ya rushe, wannan shine plan ɗinsu, kuma shi ma ba zai aiki ba. Sun makara. Shi ne sunan shirin ihu bayan hari. Sai da aka fille musu kai suka tuna suna da layin zana, shouting after attack.
Wannan shine plan ɗinsu na 11. Duk yadda za a yi kawai, ko ta yaya dai alƙali ya pronouncing ɗin Abdul Jabbar ya same shi da laifi, ya kuma yanke mai hukuncin kisa, a tafi a haka a yi appeal. In an je a can appeal a rusa, shi kenan. In ya so in an sake shi ya dawo, za su ringa cewa kai da aka taɓa yanke ma hukuncin kisa ka zagi Annabi, aka yi sama aka yi kulle-kulle, kotun appeal ta sake ka. A ringa yayyarfa wannan. Wannan shine plan ɗinsu. Saboda haka ihu bayan hari, sai da aka datse musu kai suka tuna suna da layar zana. Saboda haka a ƙarshe muna addu'a Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Amma kafin mu fara addu'ar, dole duniya ta ƙara ji, ba wai sharri muka yi wa Bakari Mika'il ba. Kuma dama mun ce in ya san ba shi ya haɗa wannan clip ɗin ba, in ya san ba muryarsa ba ce, zai kwaci haƙƙinsa a kotu. Gashi yanzu ɗazu mun sa yadda shi kanshi Malam Abdul Jabbar yake tabbatarwa da duniya cewa shi ya haɗa. Yanzu bari mu ƙara ji, mu sake tabbatarwa da duniya abinda muka faɗa last week. Gashi mun ga supporting, ga corroborating a kansa, cewa lallai shi Bakar Mika'il shine ya haɗa wannan abin, shi da waɗannan mutane biyar ɗin, wanda in an zo akwai lokaci da zai a zo a yi bayanin inda aka haiwa a ragaya. Bari mu je.
Magana ta gaskiya, kaga nan ma ake wanda ya nuna tsararren abu ne su ne shirin su a ciki ta wasu faɗa a danna. Ni ba abin da aka gabatar mun yanzu zo gurin, kuma duk maganganun nan babu ɗaya da za ta gagara nuna akwai su duk, illa kawai usulubin minti 10 ka fito da wannan abubuwa da barkatai ba ya adalci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina nan kan kadami na kasa ɗin da aka kai kotu, aka kai gwamna, a kansa za a tauna wannan. Babu wannan magana, ga shi nan ta ce akwai ta, ga kasa ɗin da kwalwa nuna sako wannan magana babu ita a ciki. Gashi wannan da baka yi haɗa babu ita kwata-kwata a ciki. Ba shi aka kai kotu ba, ba shi aka kai gwamna ba, ba shi aka kai wa sarki ba, ba shi aka ɓata suna da shi. Na yadda a kawo komai, amma a fara da wanda aka ɓata suna, jama'a su ji ba ni ba ne na farko. In nuna maganganun inda suke na biyu, in tabbatar da ƙarya aka yi wa Annabi na uku, wanda kuma zai tabbatar shi kuma ya tabbatar. Don haka ni daga ɓangare na ba zan kuma an zo ta tambaya wajen ga ƙasar ɗin da aka kai kotu, sai mun fara da shi.
To wannan kenan. Saboda haka alhamdulillah, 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 gaskiya ta riga ta bayyana, ƙarya ta tafi. Asirin su Bakari Mika'il ya tono, asirin su Bakari Mika'il ya tono, limamin masallacin Juma'a na Kantin Kwari. To daga ƙarshe muna addu'a dukkan musulmin da suka mutu tun daga lokacin Annabi Adamu kawo yau, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kabarinsu, Allah ka yafe musu zunubansu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulman da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka sauwaƙe musu, Allah ka sa kafara ne bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulman da suke cikin bala'i da masifa da kunci da tashin hankali da fatara da talauci da halin ƙaƙane kai, Allah ka taimake su, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka kare musulunci da musulmai, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka cire gaba da ƙyashi da ƙiyayya da hasada a tsakanin musulmai. Duk inda musulmai suke, Allah ka taimake su, Allah ka haɗa kawunan musulmai. Dukkan ƙasashen musulman da ake faɗa da yaƙi da tashin hankali, Allah ka taimake su, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk ƙasashen musulman da aka yi gudun hijira, Allah ka sa su koma ƙasashensu, Allah ka dawo musu da tattalin arzikinsu, Allah ka dawo musu da yalwar arzikinsu, Allah ka dawo musu da kwanciyar hankalinsu bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Mu ma.
Nan Najeriya, rashin tsaro da rashin zaman lafiya da tsauri na rayuwa da komai yayi tsada ɗin nan, Allah ka mana maganinsa, ba dan halin mu ba Allah, ba dan mun isa ba, dan girman ka Allah, dan girman zatin ka Allah, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen ka, dan matsayin ka a wajen sa, dan san da kake mai, dan san da yake ma, dan sirrin da ke tsakaninku. Allah ka ba mu tsaro a Najeriya. Wannan kidnapping da kashe-kashe da ake yi, Allah ka kawo mana ƙarshen sa, Allah ka sa ya zama tarihi bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sai mun ƙara haɗuwa kuma a shiri.